In dai basir ne yake damunka, yawan kumburin ciki, yawan cushewar ciki, yawan abin da ya shafi magwas da yawan tashin zuciya, da yaddar Allah da izinin Allah, in dai kai wannan haɗin da za mu faɗa, za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci da yardar Allah. Musamman basir, abin da ya shafi matsalar ciki, kana cin abinci ka ji ka ƙoshi, cikin ka ya ringa yawan tushewa, cucewa, kana yawan hutu, kana yawan kumburin ciki, kana yawan magwas. In Allah ya yarda, in dai ka haɗa wa'innan abubuwa guda biyu, in Allah ya yarda za ka ji daɗi kuma sai kai min addu'a. Muna da ingantaccen haɗin maganin basir, maganin sanyi, magani na matsalar gyaran gida, mace ko namiji. In Allah da in dai muka baku, za ku ji daɗi kuma za ku samu biyan buƙata. Ka nemi ararraɓi, ka nemi garin sabara, ka nemi cokalin garin ararraɓi cokali 2, garin sabara cokali 1, ka zuba a abin da ya shafi ruwa kamar kofi 2, ya jiƙu, ya jiƙu, ya kai tsawon minti 10 zuwa minti 15, sai ka tace ka sha wannan ruwan kofi 1 da safe, kofi 1 da daddare. Kai sati ɗaya kana wannan, in ka je ka tsugunna ba hayanka sai kaga ta canza. Cikinka za ka ji wasai da yardar Allah, kuma za ka ji ƙarin ƙarfi a jikinka da izinin Allah. In ka je cin abinci, za ga yanayin cin abincinka ma ya canza. Ga masu buƙatar haɗaɗɗen magani, 081 22 94 4448.